To amma akwai waɗansu mutane masu mugun nufi akan wannan al'umma, wanda ba sa nufin wannan al'umma da alkhairi, ba sa nufin wannan al'umma ta samu sauƙi. Sun tanadi manyan kuɗi da nufin cewa da zarar abincin nan ya zo, za su dinga bi kasuwanninmu suna wawashe wannan abincin. Sai ya zamanto ana kaka amma ba abincin a kasuwanninmu. Da zarar an sami irin wannan yanayin, abincin ya yi ƙaranci, sai ya ga abincin kuma ya ɗaga, bai yi tsada, sai ya ga bai yi arhar da ake sa ran za a samu ba. Saboda rashin imani, waɗannan mutanen yanzu kafin ma abincin ya zo kasuwa har gonaki suke bi. Sai a zo gona a yi ciniki, mai gonar ya sayar, hatsin yana nan ba a ma kai ga girbe shi ba, a ba shi kuɗi, shi kenan. Yanzu idan lokacin girbi ya yi, su za a zo su girbe, shi kenan su kwashe abincin. An yi hira da wani mutum, ake cewa ya san mutumin da ya fiddo kuɗi naira miliyan 100 a sai mai irin wannan hatsin. To kun ga wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Da haka muna kira ga hukumomi su sa ido akan irin waɗannan miyagun mutane wanda suke zuwa da nufin su kwashe abinci su sai su ɓoye a manyan sto-sto nasu, sai abinci ya yi muguwar tsada sannan su fito sayar a haka don su samu ƙazamar riba. Wannan haramun ne a musulunci, kuma wajibi ne hukuma ta kare mutuncin wannan al'ummar. Masu irin wannan mummunan aikin, lalle a ɗauki mataki na dakatar da su da kuma janye su daga cikin kasuwanninmu. Allah ta'ala ya samu dace.